Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za ku saurari fassarar Alƙur'ani mai girma daga Dr. Adam Muhammad Kankarofi a masallacin shi da ke Sokoto Road. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ladan ga iyayen wanda ya ɗauki wannan nauyin tafsiri. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Mu yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
Allah ta'ala mai girma da ɗaukaka a cikin wannan sura ta mu ta Makka, wacce jiya mun yi ɗan jawabi taƙaitacce akan abin da ta ƙunsa. Dama dai duk wata sura ta Makka babban muhimmin saƙonta tauhidi, a yarda da Allah, a yarda da Alƙur'anin, a yarda da ma'aikin Allah, a yarda da ranar lahira. To shi ake so a ja a jika. Za ka ringa jin ba magana azumi, ba magana aure, ba magana gado, ba magana kasuwanci. Domin me? Kamar da muka ce filin ake nema tukun, bari a fara gini. Duk zuciyar da bata yarda da wayannan abubuwan ba, bata yarda da Allah ba, ta yarda ma'aikin Allah ba, bata yarda da Alƙur'ani ba, bata yarda zuwa lahira ba, za a yi tashi in an mutu, to kaga akwai magana babba. Dan adam idan ya yarda da wannan, to da abin da zai zo baya to tahsinat ne, gyararraki ne, kyale-kyale ne, ƙari ne akan abin da yake akwai. To shine Allah ta'ala dan ya kafa mana dalilin ikonsa har yau ya ce godiya ta tabbata ga Allah faɗir samawati wal ard, mahalicin sammai da ƙasai, ja'ilil mala'ikati rusulan, wanda ya sanya mala'iku suka zama jakadu, uli ajnihatin mathna, akwai masu fuka-fuki guda biyu, wa thulatha akwai masu uku uku, wa ruba'a akwai masu hurhudu. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah yana ƙari a cikin halittarsa abin da ya ga dama ya fice haka kuma. Inna Allah Allah ala kulli shay'in qadirun, Qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai. Ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika lahu, fala mumsika la. Duk abin da Allah ya ba mutane, ba wanda ya sai ƙwace shi. Idan Allah ya yi wa mutane rahama, to ba wanda ya isa ce ba za a yi rahama musu ba. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Abinda kuma ya ce ba za a yi ba, bai bayar ba, to ba mai karɓa, ba mai kwata. Allahumma la mani'a lima ataita wala mutiya lima mana'ata. In ya bayar, ya bayar, bai bayar ba, ba wanda ya isa ije isamu ko a ina abin yake, kuma komai arhasa. Wa huwal azizu, Allah shine mabuwayi, alhakimu, gwani cikin aiki. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane baki da uzkuru ni'matallahi alaikum. Kowa ya tuna ni'imar da Allah ya masa, da yayi ka mutum alal aqalli, kuma ya baka imani. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard? Akwai yanzu wani ubangijin da yake azzata ku ba Allah ba a sama da ƙasa? Babu. La ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Fa anna tufakun, to me yasa kuke juya gaskiya baya? Allah ya ce alhamdulillahi, sai fara gode wa kansa. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah. To kafin ka gode masa, ya gode wa kansa. Yabanmu ga Allah secondary issue ne, abu ne na biyu. Babban magana, ya gode wa kansa da kansa, kuma godiya tana tabbata gare shi. Wa qul alhamdulillahi sayuriikum ayati. Alhamdulillahi wa qil alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Hal yastawiyani mathala? Alhamdulillah bal akthar. Haka zaka yi ta ji Allah ne ya kansa kirari. Alhamdulillahi rabbil alamina, ya ne kansa kirari. Shi ne ubangijin duniya, shi ne ubangijin talikai, shi ne Allah guda ɗaya abin yabo a sama da ƙasa. Sauraka yabo na ga Allah. Faɗin samawati wal ardi, ma abulicin sammai da ƙasai. Kullum wannan misali muna ɗaukar sa dai ɗan ƙarami, sama da ƙasa, sama da ƙasa, dan baka sa abin da yake ciki ba. Allah ta'ala ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakin aktharan nasi la ya'lamun. Halittar sammai da ƙasai ta fi halittar ɗan adam wahala. Da a ce akwai wani abu a gurin Allah bai wahala, do da halittar sama da Allah yi ta fi halittar ƙasa wahala. Taurarin cikinta, rana da wata suna ciki, tsaya wata ba fila tana ciki. Nawa ce? Sab'a samawatin tibaqa, rufi guda bakwai ce tana ciki. Ka dubi mala'iku, ka dubi yawansu, gaba ɗaya suna sama. To ita ko wannan sama, yaya girmanta yake, yaya faɗinta yake? Har yau ba wanda ya ƙure ta, ba kuma za a ƙure ta ba. An je inda ba sama babu. Har yau ba wanda zai gaya maka ga abin da yake, ya aka yi rufin, a asilin ne, kas ne, asbestos ne, a roba ne, azara ce, da me aka yi katakon, da me aka yi, kowa da ya ga rufi. Saba a samawatin tibaqa bi gairi amadin tarawunaha. Har yau duk inda aka yi gini a duniya sai an yi masa face-face. Wata ran za a yi wa guri gyara, za a yi wa guri wato ainihin a face-face, an samu matsala. Allah ya ce a'a, farji ilbasara karrataini yanqalib ilaikal basaru khasi. Kalle ta da kyau, idan ka ya tafi, idan neman kwakule kwakulen sama kake ka ganta. Ai ko su na gaya maka wayannan masu iyawar, ai yan sama akwai oxide layer, wata a leda ce a sama ta fara yagewa saboda tururin masana'antu, wato ma'ana sama ta fara gajiya, a ko ta fara motsi, wai tururin masana'antu ya fara yaga sama, a ya fara yaga yana idan ku dai. Da haka dole ne a saurara, a masana'antu sun yawa, tururinsu ya yi yawa, salansa su ta ɗaga sama, abubuwa suna da yawa. Domin gashi nan ma hukumar alkinta yanayi ta duniya, kaji San in ka ce alkinta abu kai abu fa kenan na ana alkinta shi, to ba ku yi shi ba. Wai hukumar alkinta, hada wani alkintawa, alkinta yanayi ta duniya tana gaya mutane sama fa tana tsagewa, masana'antu sun mata yawa. To ba dai sama ba, sai dai kaga wani abu ita yanqalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Sannan ga taurari da Allah daga saka a ciki, wa ya san adadin su banda Allah? Da me ake kunna su? Suma da fetur ake kunnawa, da nefa ce take ba da wutar, ya ne diesel ne, a sola ce, ya aka yi? Taurari ne a sama, banda Allah ba wanda ya san girman su, ba wanda kuma ya san yawan su. Kullum ji ake an gano tauraro ɗaya ya fi duniya girma sau miliyan kaza, a ciki akwai wane ne, akwai ƙoramu amma ba kowa a ciki, wane ne ba kowa. Allah dai shi ya san halittarsa. Ala lahul khalqu wal amr. Dan haka halittar sama abin dubawa ce. Kullum ya kamata ka kalle ta sai ka ƙara imani, sai ka gano wani abin da babu. Sannan Allah ta'ala ya ce wal ardi, da ƙasa, ita ma gagarin ƙasa nan jiya muka yi, ga ta a shimfiɗe, ga ta a tudu, ga kwari, ga ruwa iri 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 a ciki. Duk abin da ka shuka kuma sai fito. Hada'ika za ta bahaja, ga kayayyaki nan kala kala. Wa isa fentin oho? Misali yanzu kai ka shuka dawa sai ta fito koriya, koriya za ta fito. Idan ka saka kaza kore zai fito. To in an sa fulawa da take kala kala, ita kuma ina ne? Wa ya dura fentin a ƙasa ya ajiye? Wa ya dura fentin? In dawa ta fito koriya, wannan ya fito ya yi ja, wannan samansa ya yi kaza. To ragowar furanni da ragowar bishiyoyi da suke da kaloli iri daban-daban, wani ja, wani kore, wani kaza, wani kaza, wani fari, wa ya zuba mata wannan fentin? Wa ibada sinadarin da ƙasa ta koma ta ba da wannan abin yayi kyau haka? Banda Allah ba ni da wannan. Wani gurin ya ajiye ruwa a cikinta, wani gurin ya ajiye fetur a cikinta, wani gurin ya ajiye kaza kaza. Ba irin ajiye ajiyen da Allah ta'ala bai yi ba ya yi su a wannan. Wa ya ajiye waɗannan abubuwan ma'adinai da suke ƙarƙashin ƙasa? Kullum ɗan adam iba yake yana cin gajiyarsu. Yau an ƙwaƙulo fetur ganga kaza, gobe an ƙwaƙulo roba a ƙasa aka samu, an samo iron, an samo zinc, an samo wane ne, an samo bronze, an samo waye, duk fa a ƙasa ake ƙwaƙulo su. To waye ajiye su? Ya kamata ɗan adam ya tunani. Ya kamata ɗan adam ya yi tunani, waɗannan abun a ina aka samo su, waye ya ajiye su? Shi dai ba nasa ba ne, ba na kakanka ba ne, ba na baban kakanka ba ne, ba na kakan kakanka ba ne. Domin tun da Allah ya duniya ake cin moriyar waɗannan abubuwan. To waye ajiye su? A ina ka samu wannan sinadaran? Ina ka samu wannan sinadaran? Kuma ita ma kullum kwakula ake, kullum iba ake, kullum amfani ake da ƙasa. Ba ranar za a ce ƙasa ta ƙare. Sannan ba abu mai rufin asirin ƙasa. Allah ce alam naj'al arda kifatan ahya'an wa amwata. Yanzu ba mu sanya ƙasa akwati bace da masu rai da matattu. Mu masu ran da daddare mu rufe ƙofa mu kwanta, mu jawo likafani mu ja mu rufe, mun rufe mun kwanta a kabarin mu kenan. In ya mutu ba ƙoƙarin da ake illa tsaga ƙasa a mai a rufe. Duk warin da yake yi, duk ɗoyin da ɗan adam yake da shi, da abin da yake, in an sa ƙasa an rufe shi kenan, ba ƙara ji ba. Da ba dan Allah ya mana rahama da binne mutane a duniya ba, da ina za a sa kai? Ina za a saka ɗan adam kafurin ɗoyinsa da warinsa? Ina za a yi? Ya za a rayu? Ba za a yi rayuwa. To wannan yana daga cikin abin dubawa ga ƙasa. Sannan da umarni da Allah yake ba wa ƙasa ya kamata a sake duba shi. A antum tazra'una wa amnu zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fazantum tafakkahun inna lamughramun bal nahnu mahrumun. Ka binne dan abu kaɗan, gobe ka da ya kumbura, ya fito tsiro, ya fito ya tsaga. Wa ya gaya mata ta yi? Wa ya gaya wa ƙasa fito da tsiro banda Allah? Wa ya gaya mata fito da tsiro?
Wannan abin da dubawa ne, abin tunani ne, abin da ɗan adam ya kamata kenan ya lura da shi. Da haka ga ayoyi nan a kusa da kai, amma ɗan adam yana neman ayoyi a wani wuri. Ayoyi ne a kewaye da kai sama da ƙasa, abin tunaninka ne, abin dubawarka ne. Shi sai ce inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Wallahi halittar sama da halittar ƙasa, fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari, kai kawan dare da rana, rana ta tafi, dare ya zo, yau jiya gobe, yau gashi an kuma dawowa, gobe kuma za mu dawo, haka za mu tafi duniya mu batta, ƴaƴan mu zo su yi haka, jikokin mu haka, su ma su tafi su batta, haka za a ƙare yau da gobe. Wa ike wannan kai kawan ne? In murɗawa ake, wa ake murɗawa? In tsari aka yi aka ajiye gida-gida, me isa baya wargajewa? Kullum a haka ake tsari mai kyau, wannan baya riga wani. La shamsu yanbaghi la tudrikal qamara wala laylu sabiqun nahar wa kullum bi falakin yasbahun. To ya ake tsarin? Abun dubawa ne. Ko ba wanda ya san yadda ake tsarin, ko a wani gari ne mita take, a wata ƙasa take, ina ne shalkwatar, ina ne a plant ɗin yake. Kamar munan kaga ka tambayi wuta, sa ce da kai tafi Shiroro, ko ka tafi Kainji, ko ka tafi Oshobo, ko ka tafi Badagiri, ko ma menene dai, ana gaya maka inda plant ɗin yake, power plant ɗin. To ita sama da ƙasa da kai kawon dare da rana, ina mita take? Ba ɗan adam da ya taɓa gani, ko ba za a gani ba. Allah ne ce kun faya kunu ake ciki kafin a zo ranar da babu. Idan an shiga aljanna da ba rana ba wata, ita aljanna haskenta ya ishe ta, ba ta buƙatar rana, ba sai an kunna mata fitila ba. Wuta kuma dama a wuta ake, kar ka ɗauka haske ce, ita kuma an ce ba wutar. Ba masifa ana dukanka ka rasa wake dukanka, haka wutar jahannama take. Ga azaba kana ciki, kama ai ka ga azabar ma abin daɗi ne. Wani shi ya ɗauko kaza a daina dukanka dan girman Allah bari, to ba ga mai dukan ba, duka kurin ake yi. Akwai wasu mala'iku sunansa summun bukumun, su ne madukan. Allah kai mana tsari, Allah ka taimake mu. Allah ta'ala ya ce ja'ilal mala'ikatu rusulan, ya sanya mala'iku jakadu. Mala'iku halitta ce ta Allah kamar da gabatar ajiya, ya halicce sa daga haske. Khuliqu min nurin, daga haske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aljani daga bakin wuta. Yace wa Adamu kakanku kuma mimma usifa lakum, da abin da aka sifanta muku an halicce shi daga tabo. Wayannan mala'ikun akwai wanda Allah ya zaɓe su kamar da ya zaɓi mutane, kamar mala'ika Jibrilu shi ya zaɓe shi, shi yake aikensa da wahayi gurin annabawa. Akwai masu fuka-fuki guda biyu, akwai masu fuka-fuki guda uku, akwai masu fuka-fuki guda huɗu. Allah iyayen da ya ga dama zai yi. Wayannan mala'iku manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta shekaran jiya ya tambayi mala'ika Jibril ya gan shi a fasalin yanda yake. Ya buɗe fuka-fukinsa guda ɗaya sai ya ga ya rufe hudan rana da faɗan rana. Shi kuma yana da fuka-fuki guda 600. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mala'ikun da in sun buɗe fuka-fukinsu in za a shekara kaza ana ruwa ba zai ɗigo ba don girman fuka-fukansu. Idan ka ce mala'ika mace ne, mutum ya kafirta dan ya yi karo da ayar Alƙur'ani. Waje alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inathan ko inda rahmani inathan ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Ba maza ba ne, ba mata ba ne. Allah kuma ya ce in ka ce maza ne to ka zo da bid'a, ba nassin da ya ce mala'ika namiji ne. In ka ce to ai an ce mala'ikatu, sai a ce ai jam'in su ne, ya guda ɗaya ke malak, wala aqul lakum inni malakun, malak shine guda ɗaya, mala'ika mala'iku jam'in su ne. In haka ne ma akwai mu'annas majazi a larabci. In ka ce dalhatu, talha, talhatu, hamzatu, maza ne ko mata ne? Maza ne, amma sunansa ya ɗauki sunan mata. Mu'awiyatu, mu'awiyatu. A mata akwai sunan da baya buƙata yayi kama da sunan wato ainihin maza, amma ba wannan wani ba ne. Da'adu, Hind, ba ta ɗin Hind, da'adu, ni'matul mar'atu da'adu.
Qalatil mar'atu hindun, mun da muke cewa hindatu ba ce hinde, amma hind ba ta a ciki. Saboda haka wannan ba zai baka dama ka ce mala'ika namiji ba ne. Shi sa kamar da muka faɗa, Allah sa ma yanzu babu irin hotunan nan muna yara, sai ga wai ga mala'ika Jibril ya taho, an ɗauko annabi Isma'ila an danne za a yanka, annabi Ibrahim ya ɗauko wuƙa, shi kuma ya taho har da wata rigar nono, ai tsimma haka, shi mala'ikan da fuka-fukai ya taho, wai ya zo ga wuƙa ya riƙe hannun ya kawo rago daga aljanna ya kawo. Irin hotunan da ake rataya muna yara.
Malam ra'ayin Isra'ila ne.
Na?
Isra'ila
To Isra'iliya ne nan ma ga annabi Adam ga nana Hawwa'u sun taho, kayan jikinsu kuma ya tsaye, ga dan abun nan, ga itace sun ci, ga wani sun dan sa dan ganye, har da wata mucijiya ta kanannaɗe jikin abar.
ne.
Kar zama daga ina abin yake.
Sai wani tsoho ce Annabi Ibrahim haka.
Ga annabi dan Allah ka ji. Allah ka sauka. Da haka waja'alul mala'iku, su mala'iku bal ibadun mukramuna, bayan Allah ne ababen girmamawa. To da haka Allah ta'ala ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙara a cikin halitta abin da ya ga dama. Shi yasa zaka ga lokacin ko abu mutane yana ba da saɓani, sai kaga yana ƙari domin kusan akwai Allah. Sai ga kaga an yi mutum mai kai uku, kai uku, a yi mutum mai hannu uku, ga wannan ga wannan, ga ɗaya ya fito. Dama cindo an saba da shi, ga ya fito a nan, ya kuma fito a nan, ya kuma fitowa a nan. Ko a yi mutum mai baki biyu, ko a yi mutum mai azzakari kai uku. Duk malamai suna da magana da wa'annan, an san da su. Ko a yi mutum namiji rabi rabi mace, ga ƙari shi ga shi namiji cikakke sosai namiji, kuma sannan sai a jeho masa halittar mata, ga kaza ga kaza ga kaza. Ko a yi shi haf daidai wa daida, zai iya haihuwa, zai iya yin kaza, zai iya sa a haihu, shi ma zai iya ɗaukan cikin kuma ya haihu. 2 in 1, 2 in 1. Ga gemu ga saje, ga kuma ƙirji wato ainihin a yayi tudu. To wannan aurensa yayi, za a aurensa ne? Na? Aurensa ya yake?
Malam, yanzu da aka ci gaba likitoci suna gyara.
Eh, ana gyarawa, ana gyarawa. To sai in aura a gyara? Ko ku an haƙura yanzu kamata a ce ga
Mafi yawanci sun ƙanana ake gyara.
tun suna yara ko? Tun suna yara. Kuma arha za su yi fa ko? Ni mata maza arha za ta yi.
A'a malam, tsaf ake gyara su.
A tsab ake gyara su, amma kamar aurenta alhaji arha za ta yi ko? Ga ta san kace ce budurwa kuma can ga gemu. Arha za ta yi. Arha za ta yi. Man Shaibu za ta yi arha gaskiya. Na? A sa max ko? Sai a rufe.
Akwai wani malam kwanan nan mun same shi. Ya taso a cikin maza. Sai macen ta rinjaye aka ce mata abu da mace, ya ce ya dai kashe kansa. Shi ba zai kamar mace ba, ya gyara ya koma.
Kuma ya gyaru ya yi komai? Eh to ya ɗau, ai ɗan daudu da ma.
Shi wannan an je gun harkar da'awa ɗin ana samun su da yawa irin wannan.
Sai ya bar garin su. Gudu garin.
Eh.
Ni na ga wani ma da ido na.
Ice da amai da shi mace gwara shi ya kashe kansa. Ah, to ya ɗauki ƙaramar daraja? Ai ɗan daudu ba ƙaramar lalatacce ba ne.
Sai ya bar garin su an gyara shi. Koma wani.
Ƙwarai kuwa. Ai ɗan daudu ba ƙaramar lalatacce ba ne, ya bar babbar daraja ya koma ƙarama. Yace dai ga ɗaya zama lalatacce. Yace bayan kashe ragon suna haka yake. Amma dai a ba za su yi arha. Ma'an Suleimanu za ta yi arha. A kama? Na san wata ake cewa haka ne, sai a kama ka. Sai a kama ka. Sai in wakilci, ni zan wakilci yan uwa, ba wanda zai ba da sadaki sai ni.
Ko annan kan ma ya ce a tambaye ni kujera ai ba.
Ita ma an ce haka take gaskiya, za ga ai ƙwanji ne da abu, za ga abu da mutum da ƙwanji. A dire. Tsaiwa irin ta maza, tafiya irin ta maza, a dire za a gansu. Allah ta'ala ce to dai inna Allah ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko dai bisa dukkan komai. Wani lokacin sai ga an samu naƙasu. A dan uwa sai aka haifa masa da tagwaye, amma ba tsaga bakin ba, ba tsaga idan ba, ba tsaga ko ina ba kuma, amma lokacin haihuwarsa yayi. Garin tsaga kuma suka ce Allah ya ce ga garin ku nan.
Wani lokacin kuma sai a yi su a manne. Idan aka yi su a mannan sai a yi musu kafafu kuma guda biyu, ko a yi musu kaza da za a yi kamar na kwanaki da na abin tausayin nan, sun girma dole a raba, sun isa aure kuma suna son aure. Ɗaya ta yi lau, ɗaya ta yi kaza, sun gaji da mannan juna. Aka zo garin raba kuma aka samu matsala suka mutu.
Kansu 29.
Eh, suka mutu. So haka irin wannan za ka gani Allah yana yi dan ya dunguri wani abin a san akwai ikonsa, yana iya dan ba abin da yake shine Allah zai iya yi kawai, ba zai iya yin wani abu ba, komai zai iya yi. Allah ta'ala ce ma yaftahu Allah lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Idan Allah ya ba wa mutane abu to ba wanda sai ya ƙwace musu. Duk kulikulin kuburar da za a yi, duk juyin gudumar da za a yi dan a hana wannan abin ya faru, Allah sai ya faru. Mulki ne duk inda za a yi an raina ka ba zai yi ba kaza. To ya nuna mana misalai mun gani iri-iri, ga Fir'auna da Annabi Musa. Waye Musa? Kabilar samawa ce, yanka sama ake yi, amma da ya zama shi Allah zai ba mulkin, kaga sai rene shi da kansa, sai rene shi da kansa. In kuɗi ne aya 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 ba za a baka ba, ko na da ɗan adam yana da hankali da ba zai ringa hankoran wani abun ba, wallahi kana zaune zai zo maka. Duk yadda za a yi ai promotion ba za a yi ba, an ce sai ga wani sanadi kuma ya zo an sa an yi. Aya a ƙasar nan mun ganta, ya yi laifi an ɗaure shi a kurkuku, an ma yanke musu hukuncin kisa, an sa rana ba a kisa ɗin ba, wanda ya sa rana zai yanka shi kuma ya fara mutuwa. Kamar ka ce kaza ce an ɗauko ta, an kira malami, an haƙa rami, an karuwa a buta, an wasa wuƙa, an danne ta, an ce yanka ka, ku ɗaga ta. Haka aka ɗaga Obasanjo. Ba shi da kuɗin kamfen, aka tara masa kuɗin kamfen. Wane ne sai da shekara 8 gashi na har yanzu nan da ransa yana yi, da yake Allah ya yarda ya yi. To kada wani sababi i baka tsoro, ai ni ba ni da kaza ba dan iya kaza ba, a'a roki Allah, fas'alullah was'alullah min fadlihi, ba ruwanka, ce ne Allah ba ni. In ko bai baka ba, wallahi da hankuran da zaka yaka zaka kura ga Awolowo, Chief Obafemi Awolowo, ba masifar da bai bi shugabanci ƙasar nan haka ya koma ga Allah bai ba. Ya haɗa fitina a nan, ya haɗa kutun gwila a nan, ya haɗa baki da bature, ya haɗa ya baki da yaƙin abin nan, ya buri yaƙin Ojukwu, ya yi kaza, duk laifi da ka sani da duk wani abu da zai iya yi ya yi don ya mulki ƙasar nan. Haka ya koma yana bacci ma ya sai uzarce. To haka idan Allah zai baka baya tambayar sababi. Kai ne kake ganin to ai sai an haɗa da kaza zan yi kaza, ba ruwansa shi. Duk wani abin mamaki yana ga Allah, in abin ya so zai yi shi. Za qada amran wa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah ta'ala ya ce wa huwal azizul hakim, shine mabuwayi alhakimu mai hikima. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, zkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Dan Allah mun sha bayani, ka ɗau takarda da biro ka zauna ka dubi girman Allah, ka ga irin ni'imar da Allah ya maka. Ya kashe duk ƴan uwanka a cikin baba ka yi ka, yayo ka musulmi, aka haife ka, ya baka idanduna, ya baka hannu bai mai da kai kuturu ba. Kuma sannan a mutanen ma ya kawo ka inda gari yake mutane ne suke zaune ba dabbobi ba. Ya baka ci ya baka sha, domin duk ɗan adam ɗin da yake ci yake sha ƙarya yake ce kuɗinsa da suke sai masa ci da sha. Dan in kuɗinka ne, yaushe ka fara neman kuɗin? Sanda kana yaro ƙarami a bayan babaka da cikin babaka, wa yake baka abinci? Ita ma babar in ka ce baba ta ce take bani abinci, to a iyakata da abincin a baki, wa yake maka markaɗe, yake gyara maka, yake tura maka, yake maka amfani? Ka zo duk mutumin da yake a duniya yanzu ka tambaye shi ka ce da ka zo duniya zuwa shinkafa kwano nawa ka ci, shekara ka yau 50, 60, 70, shinkafa kwano nawa ka ci, wala ba zai faɗa ba. Ruwa lita nawa ka sha, ba zai faɗa ba. Ashe abin na Allah ne. Allah ta'ala ya ce yana azurta mu a sama da ƙasa. Dama zancen mu kwanta mu huta, mu gidaje, mu rufe, mu kwanta, mu abin da za mu yi, Allah shine abin da yake azurta mu. La ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Fa anna tufakuna, ya kuke juya gaskiya baya?
Man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim? Sai yaquluna Allah, su ce Allah ne. Qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yajiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Sai yaquluna lillah, za su yi na Allah ne. Ba wanda ya mallaki wani abu sai Allah. Arzikin Allah kuma ba zai kare ba, malahu min nafad. Allah ka ci gaba da azurta mu. Allah muna yi godiya, Allah ka karo mana. Sai Allah ya ce wa in yukadzibuka.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, a fa in yukadzibuka, in suka karyata ka, faqad kudzibar rusulun min qablika, an karyata jakadu kafin kai. Wa ila Allah turja'ul umur, da al'amura suna komawa ga Allah ne. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqq, alƙawarin Allah gaskiya ne. To tunda kwanasa gaskiya ne, to fala ta gurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala gurrannakum billahi al-gharur, kada iblis ya ja hankalinku. Inna shaytana, shi dai shaydan, lakum aduwwun, cikakken makiyinku ne, fattakhizuhu aduwan, ku kama shi ku riƙe shi a matsayin makiyi. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, yana kiran mutanensa ne su shiga wuta tare da shi a zauna ba yanda za a yi, to kada ku bi shi. Allah ya ce wa in yukadzibuka, in sun ƙaryata ka, to an ƙaryata annaba kafin ka. Kaga sai mutum ka ji daɗi, ba kanka farau ba. Shi sa duk mai wa'azi haƙuri ne nasa. Kai wa'azi kake yi san kyalkyal, ga annabi Allah ne ce je kai wa'azin da mu'jiza da komai, amma an ce ana ba shi haƙuri, ina ga kai? Ni mutane ba sa ji, ana gaya musu ba sa ji, zancen banza suke yi, mutane ɓata lokacin mu, muna gaya musu bakar addini sun ki, ba ruwan mu da su, to aje lahiran ma. A'a, kai ba ka da garanti. Ana ɓace-ɓacen rai, ana ciccika, ana batsewa, su ga na Allah an gama da su. In ba za ku yi ba shikenan. A mu ai mala'iku ma, mala'ika ma da iblis da wane ne sun san ni malami ne, to sai me? Yanzu wani abu ka zo da shi sabo? In ko da awa annabtaka za ka yi sai ka yi, ka ce kai ma annabi ne sabo, sai mu ce ina mu'jiza ka, ina littafin ka. Kuma wallahi ƙarya yake yi. Wa qul liman yad'i lil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'un, ji mai waƙa ya ce ga yawa mai faɗi da ilimi da fankama, ka dai dan san abin da ka sani, amma abu miliyan 100 sun shige ka baka san su ba. Ai al ilmu inda Allah, amma ai mala'ika ma da aljanu da wane ne sun san ni malami ne, to sai me? Su wa suka sani jahili? Bari miƙa maka mai ɗan zafi zafi, har da izifi biyu ba shi da ita a matsayinsa na malamin. Izifi biyu a jere, ta jere jerariya tar ya kai dawo babu, amma ana faɗi ana funkaso. Allah ka sauƙa. Allah ta'ala ya ce ya yi wa hannasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haq, alƙawarin Allah gaskiya ne. Idan Allah ya ce zai baku abu, to ku haƙura zai baku. Wa man asdaqu minallahi hadithan wa man asdaqu minallahi qilan, ba wanda yafi Allah gaskiyar magana, ba wanda yafi Allah gaskiyar alƙawari. Dan menene zai sa Allah ya alƙawari, Iblis ya alƙawari, ku ban na Allah ku kama na Iblis? Dan adam kansa alƙawarinsa ba tabbas, bare ga alƙawarin Iblis. Saboda me? Ba tabbas, ba wanda yake da tabbas a rayuwa. Ka zo gobe zan baka, to ban kai goben ba sai yaya? Ko kai baka kai goben ba. Amma Allah ta'ala shine mai tabbas, shine mai dahir. Idan ya ce zai baka abu, kai da zai baka abu.
Yadda zai baka. Amma duk wanda ya ce zai baka abu, to kar ka sa 100% zai yi, don wataƙila ba zai yi ba, ko shi ya mutu ko kai ka mutu. Kuma akwai abin da ka san dan adam ma ba zai a dan Allah na nema ni dai a ina tsammani an ce shekara 20 zan yi, dan Allah your excellency ko your majesty ko your wane ne, your wane ne, ka ƙara min in kai shekara 200. Shi ma ba shi da ita, bai san inda zai samu ta ba kuma. Dan Allah ka ban lafiya ranka daɗe, dan Allah lafiya zaka san mun. Ba zai yi ba, bai san da shi ba. Dan Allah ranka ni yanzu da ke baƙi irin nan Najeriya, mai da ni mutumin India, ina gajere mai da ni dogo dogo nake, dan Allah ranka zan kale da tsaro na yawa rage ni. Ba zai yi ba, ba shi da shi, shi ma nema yake yi, nema yake yi. To wannan yana daga cikin abin da zai nuna maka gajiyawar alƙawarin ɗan adam, ba zai iya ba. Amma Allah in yi alƙawari ya ce wanda yi min aiki guda ɗaya zan ba shi 10, daga 10 zan ninka zuwa 700, daga 700 zuwa inda na ga dama. Wallahi Allah ba zai fasa ba, dan Allah baya saba alƙawari. Ku yi azumi, azumi nawa ne, nawa ne. Kowane aikin ɗan adam nasa ne, ita amma banda azumi, shi azumi nawa ne, ni zan sakamako da shi. Wallahi zai yi. Wa ana ajzi bihi, ni zan sakamako da shi. Ku yi sallah zan ba ku kaza, in kun sallah guda biyar kuna da alƙawari ga Allah zai shigar da ku aljanna. Wallahi duk wanda ya riƙe sallolin nan guda biyar, kada ma ka firgita a lahira, tafiya za ka yi kai kwanciyarka. Duk wannan matsin da kake kallo kai fili zai zame maka. Alƙawarin Allah baya tashi, gaskiya ne. Ka riƙe addini ba za ka sha wuya a lahira ba. Allah ya ce duk wanda ya firgita da ni a duniya yana tsoro na, to ba zai tsoro na kuma a lahira ba, ba zan haɗa ma tsoro biyu ba. In ku a nan ka saki kai shargalle, ka shantake, ka miƙe kafa, kana jin daɗi, ba ka tsoron Allah, to za ka ji tsoronsa kuma a lahira. Kuma alƙawarinsa gaskiya ne. Aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, siraɗi ma gaskiya ne. Allah ta'ala ya ce inna wa'adallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, ba ta da yawa. Shekara 100 ce, 120, 100 da kaza, in ka kai 200 ma a dinga haska ka. Kuma dole ne ko 100 dubu za ka sai ka mutu wata ran. Duk wanda ake haskawa a duniya yanzu, ai tsohuwar da tafi kowace daɗewa a duniya a Japan take, shekara ta 250, kwatar Annabi Nuhu ta yi na wa'azi. Ina Annabi Nuhu? Babu. Sadaka duk inda ka kai da shekarun abin duniya sai ya ƙare. Wata rana sai an ce Allah ya ji ƙanka. To kada wannan ɗan abin da yake ciki ya ruɗe ka. Fala ta gurrannakum alhayatud dunya wala ya gurrannakum billahi algarur. Kada Iblis kuma ya ruɗe ku, shine mai ruɗin. Fala ta gurrannakum alhayatud dunya amma qalilun, inji malam mai huɗu ba ya sayi sururu hasu'a, dan da na zaga farin cikin ta ya koma ɓacin rai. Sannan bayan abin nan wai so ijtima'u shamli hashatta, in an taru sai ga nan kuma dandan ta watsi. Duniya ba ta da tabbas. Dan haka fala ta gurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algarur. Kada Iblis ya ce zai ba ku kaza, ƙarya yake, ba abin da zai ba ku. Allah ta'ala ce inna shaytana lakum aduwwun, Iblis maƙiyinku ne, fattakhizuhu aduwan, ku riƙe shi maƙiyi. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana neman dan wuta ne za su zauna tare a dawama. Shi tunda an tsine masa albarka to sai ce ba zai tafi wuta shi kaɗai ba, sai ya ebo ƴan uwa ya yayi mu. To Iblis mu a musulmi yana shigo mana ne ta fuskoki guda shida. Madakhilu shaitan. Malam Ibn al-Qayyim al-Qayyim al-Jawzi, Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ji kansa da rahama, a littafinsa Madarijus Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, wani littafi ne ba ƙarami ba wanda malamin ya yi shi akan zuciya, gyaran zuciya da kula da rayuwa, da nuna maka Iblis, da nuna maka aikin alheri, da nuna maka aiki mummuna don ka kauce masa, da ka so Allah ka so ma'aikinsa.
To a cikin sai ya kalli Iblis, sai ce mu musulmi Iblis ƙofofinsa, mashigarsa, inda yake mana illa, inda yake nema ya kama lagonmu, fuska guda shida ce. Kuma aji aji ne. In ya ɗora ka a nan sai ka kafi ƙarfin nan, to sai ya ƙara lamba, sai inan kafi ƙarfin nan sai ya ƙara. Wai dai ba zai bakka ba sai ya halakashe ka. Tunda me ya ce? Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirina. Thumma la'atiyannahum, ya ce wallahi sai na zo wa dan adam ta gaba ta baya ta sama ta ƙasa, yaƙi zan yi ba ƙarami ba. Kuma Allah na gaya maka Allah, wala tajidu aktharahum shakirina, sai na raba ka da su tsakanin ƴaƴan wannan mutumin, dan dai shi aka tsine min, to sai na raba ka da ƴaƴansa. Wala tajidu aktharahum shakirina. Ɗaya gurin ya ce wallahi la ahatani kanna zurriyatahu illa qalilan, sai na lalata zuriyarsa. Shi dai ya fi ƙarfi na yanzu, an tsine mun saboda shi ko, to wallahi la ahatani kanna zurriyatahu illa qalila, sai na ga bayan zuriyarsa sai ɗan kaɗan. To shi sa ba dare ba rana aiki yake yi, baya saurarawa. Na farko mu a yanzu sai bullo maka ta hanyar shirka. Ya kamata ka samu malami fa ka kula da abin da kake yi, ko ba komai ka kare kanka. To sai ka shiga gurin malamai, sai ka shiga fakan-fakan, sai a ce to ai yanzu aiki ba zai yi ba sai an fara ka 'ya'yan karnuka. Ana nan ana nan sai a fara gaya maka to ai sai an haɗo da jijiyar matacce ta guri kaza da haƙorinsa. Ana haka sai kuma a fara ce da kai a yanzu ma ba da mataccen za a yi ba, da mai rai za a yi, a je a danne shi ta ƙarfin tsiya a ƙwaƙulo idansa. In haka za ka ci zaɓen nan, za ka samu kuɗin nan, za ka yi mulkin nan, za ka yi mulkin nan. Wannan taka zai ɓullo. Wani lokacin kuma sai a ce da kai ka daina sallah, a sallolin nan guda biyar ka zaɓi dai ka ajiye, musamman sallar la'asar wacce Allah ya ce hafizu ala salawati wa salatul wusta. To sai a ce akwai sallar la'asar, to ajiye ta, ko sallar asuba, dan ba za ta haɗu da wannan aikin ba. Shi aikin baya son yawan sallah, baya son tsarki aikin. Kaga lamarin ya riga ya ɓaci. In an raina ka, ya raina ka da gaske, sai ce to ai wannan aikin kana da mahaifiya, eh, to ai ba zai ba sai kun je kun kwanta tare, ka ebo da gwalan ka kawo, kamar yankan wuka in an haka. Allah ka tsare mu. Ai abin da ake so a gwada maka yanzu, wannan aiki yana da wahala, amma sai an ajiye alƙur'ani nan 30 nan 30, ka tsuguna tsakiya ka yi kashi nan 30, kala alama kullaka ko nan kuma an ga zuwa nasi daga bakara nan zuwa nan, to tsaya tsakiya an jera an jera nan, to sai a sa fo, to sai a ebo najasar da ita za a yi haɗin kamar yankan wuka, ko a sa alƙur'anin a matakala bene nan izubi goma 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 goma, to taka su ka shige ɗakin can, to da ka yi sama ka je, to an gama magana ta ƙare. To idan ya ga kaƙi, ko za a yi binne-binne a binne a gabas gari ko yamma da gari ko kudu da gari, za a haɗa da kaza a binne kaza, za a yi kaza, duk ce a'a mu a bari abin Allah ya za mu samu, za mu samu. In ba za a sa sai to ka tsallake wannan, sai ce to ba komai, a ba ƙyale ka zan bayi. Sai turo maka mata. Yanzu ba lokaci ne na harka, kar a ce kana kyamar mata, sai an kwanta da hajiya wance da hajiya wance. Kuma ga luwaɗi nan, shi duk ɗan da yake luwaɗi to duk ɗan mace sai ya ji tsoronsa. In kana son ka ji tsoronka ka fito ana firgita, ana ga karsima ga ƙasaita, da ka fito a firgita to luwaɗi za ka fare, domin duk ɗan mace sai ya ji tsoron wato bai danna namiji. To saboda haka ga maza nan, ba za a yi luwaɗin da su ba kuma sai an kai su Ka'aba. Da yabi yara samari mutum 10 a can za a yi luwaɗin, to an da abin kamar yankan wuƙa.
Allah ka sauka. Idan ka tsallake ya jefa ka akan alkaba'ira baka hau ba, ya bi ta nan, an zago ta nan, ya zaga ta nan, an nuna maka ga kaza, kuma za a je taro yanzu, a je taron nan ne a kudu, kana neman kaza, a ce da kai ba za ka sha giya ba, ai ka sha yar kaɗan, ko ba za ka yi komai ba, don Allah ɗan sha yar kaɗan, ɗan kurɓi, kuma ka je coci ku yi zaman ku tare, za ku yi mu'amala da su. Me ai shiga kai me in za su yi cire hular ka rabe idanka, menene in ka fito sai ka ci gaba da sallaka. In dai ya bullo ta nan an same ka kada gangan a tsaye kake ba ka yi, to sai da kan bid'a. Dama Iblis ba inda yake so irin bid'a, domin tafi kwanciya a cikin addini take. Shi dan bid'a baya tuba, dan ɗauka yake addini yake yi. Ka san mai barna ma, ai ka san barna, kowa ya san barna ko kowa gyara ya sani, ko ya bata ya sani. To akwai amma abin da shi bid'a ba ka ganewa ma, wato ainihin domin a cikin addinin take, ta kwanciyarta, ta kwanciyarta a cikin addini. Kai ta wahala, domin Allah ba zai baka ladan komai ba. Don su mala'iku an ba su tsarin list, wanda yi sallah kaza a bashi kaza, to sai ce ƙara ɗaiɗai. Carbin nan da ake goma goma ko talatin talatin, kai ɗari ɗari. Azumin nan da muke na yanzu faro shi tun Rajab, Rajab, Sha'aban, haɗe shi da wannan, to shine azumin ka yayi. Ije baka akan wannan bid'ar. Ga wahala ga ba komai. So da mala'ika shi a gurinsa babu in kalam ɗin da aka ce mai azumin wata 3 a jere a bashi, shi babu. Ba za ka sa shi ba, kuma ba za ka tursasa shi ba, ba za ka bashi tsoro ba. Kaga amilatun nasibatun, ga aiki ga wahala. Ana nan ana nan muna tafiya a cikin irin wannan bid'a, yana sa ka kaza, shige kaza, bar kaza, kaza ne, ai kaza ne, to sai sa ka babin bid'a. In ka tsallake wannan babin bid'a, ya auna ya ga ka tsallake kafirci, ka tsallake kaba'irai, ka tsallake babin wato ainihin bid'a, ya bullo ta nan, ka bullo masa ta nan, ya bullo maka ta nan, sai ɗauko maka babin ƙananan wato ainihin zunubai kuma a ba komai. Ƙananan zunubai ta nan zai kama ka. Kamar yaya? Fitsari, ka kalli gabas ko ka kalli maka fitsari an hana, ai ƙaramin zunubi ne, ai ba wani abu, ba komai. Wacce mace ce ne? Oh Allah, mai na kamar sai na ga ta girma wallahi. Kullum haka, ai ba ana ba, ai ƙaramin abu ne, ba lalata ne, kallo ne ai. Duk sai dora ka a wannan babu. Babu sai dora ka a kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka bani naira 10 ka sayi ta naira 30, to naira 10 ka bani. Bayan kuma dama naira 10 ce asalin abin da aka sai abin, rantsuwa akan kasuwanci. Ta ai ba kwata ne ba, bari a ce za a yanke hannu, ƙaramin zunubi ne, ba wani hukunci a kansa. Caca, caca, ai ba wani abu da za a yi in an yayi kaza a ce da ni kaza ne, na yi kaza, babu. Ga su nan burjik, ɗan ƙanana ne kake raina su, shi yana nan yana kallon su. In an ma sallama ba za ka ansa ba, in kai kaje gurin ba za ka yi musallama su ansa ba. Ga yi da mutane, ga ƙarya, ga gwaza, ga yaudara, ga duk suna cikin irin wannan, da walawala, duk wannan baka ɗaukar irin wannan, ce ai ƙanana ne, tunda ni ba yankin hukunci aka ce za a yi ba, ba za a yi ba, ya za a yi? To duk suna nan sai ɗora ka akan wannan layin. Mafi yawan musulmi ta ne yake cin karumin mu. Ya auna shirka babu, bid'a babu, baka da manyan zunubai, baka da waye, to sai ƙananan waɗannan manyan laifukan ta nan zai ringa bullo maka kuma zai ka yadda zai daɗin tura mutum wuta. Sannan in ya ga ta nan ma abin duk Allah ya kiyaye ka, to sai ya nuna maka kuma abubuwa waɗanda suke ba su da amfani sun fi komai amfani. Kamar me? Sai a zauna a ita chatin, dare ya ƙare cap, rana ta ƙare cak, ba abin da kake yi. Wani kuma banda shi kuma fara gari ya waye ya je ya ci abinci iri-iri a gidajen abinci, shi kuma abin da ya dame shi kenan. Yau ina da je ci kaji, gobe da ina da ci da shishi, gobe ina da je kaza. Iblis haka yake so ya ƙare a cefane. Wani ya ƙare a kallo, kallon ƙwallon ƙafa. Ya wasan mu yau ina ne da Barcelona da Germany, da ina za a gama yau, an gama yau za a buga, to ina Premier League, ina wane ne Turai, ina waye.
Sunan yan bal duk a nan hayaniyar ta ƙare maka a nan. Wani an gaba kokawa, ayo za a yi kokawa, za a buga da kaza da wane ne kaza, wani dambe, damban nan na gargajiya. Wani duk inda ake gangi shi kuma nan yake so. Da Allah ina za a yi gangi, za a haɗa a guri kaza, ina za a yi shaɗi, ina guri kaza, ina ake rauka langu na yake. A wasanni sai mai da kai nan ka koma wasanni, har ma ka fara kiɗan, kamar kai ne mai kiɗan gangin. Ya hana ka sallah, ya hana ka azumi, ya hana ka bin Allah da ambatan Allah. To ƙofofinsa na ƙarshe shine ƙaramin abu ya mai da shi babba, ɗan ƙaramin ya ƙi. Yanzu misali zan ba da misali, akwai wani mutane a guraren ma'aikatu za a gansu, an ɗauke shi zai aiki ko zai koyar ko zai wani abu, ƙarshe sai ya ƙi, sai ya zo ya samu masallacin makarantar, ishare shi ya gyara shi, sai ya zaman sa a nan. In ka tambaye sai ce ai shi a nan a masallaci yake, ga fa wajibinsa can, ga aikin da ake biyansa can, amma ya ƙi yi, shi nan yana aikin masallaci. Ya nuna maka ɗan ƙaramin aiki ya fi babban aiki. To Iblis yana da wannan lalatar. Yanzu da mutumin da aka ɗauke shi aiki shiga aji ya koyar, ana biyansa, da wanda ya zo ta masallaci ya tare, ko ya share masallaci ya zuba ruwa a buta ya gyaggyara, wanne aka ɗauke ka aiki? Wanne ne wajibinka? Wanne Allah zai tambaye ka? To amma Iblis sai nuna maka ƙaramin aiki shine ƙaramin, babban shine babba. Mu anan mu azumin mu na Arfa, mu sai mun akaza, ai ta rigima kan azumin Arfa. Ba baya sallah fa daidai, baya jam'i, baya komai, amma yana rigima wai azumin Arfa. To haka muke, haka kuma Iblis yake, haka kuma yake bullo mutane. Ubangiji fata dai Allah kai mana maganinsa, kuma a yi karatu dan a san mafitarsa da inda yake shiga da inda yake fita. Allah kai mana tsari, Allah kai mana magani. Jiya mun tsaya abin da yake bata azumi na farko ko a jima'i kai tsaye, wannan azumi ya ɓaci, kuma sai an yi azumin wata biyu, kuma sai an yi rama wannan ranar. To babban abin tsoron shine ko da mutum ya barna ya ɓata azumin watan Ramalana, ba fa za ka da azumin nan ba. Yanzu misali aka samo taya da tip, da tip ɗin da aka samo shi sabo kar, da tip ɗin da aka samo shi an taɓe masa faci, wanne fi daraja? Wanne zai fi daraja? Sabo. Tip ɗin da aka yi masa faci, duk iya gwaninta faci, za a yi masa facin da ba za a ga facin ba? Ba zai yi ba, sai ka ga facin nan. Haka azumi yake, idan ka bar shi wallahi ba abin da za ka gyara shi. Kada mutum ya ɗauka ai tunda yana da kuɗi, akwai 'yan birni ai ci za su sha su ƙoshi, sai su harkar su, su lalatar su, sai abin da suke so, ba dai ci da miskini ba ce, ni ba zan ba, bari in ciyar. To ai ba za ka yi daraja azumin ba. Wani hadisi amma ba shi da asali, sai aka ce wani ya karya azumin watan Ramalana irin wannan, sai manzo Allah ce je ka rama 60, sai je rama ya dawo, yace kuma ka sake 60, ya kuma zuwa ya sake 60, kuma ka kuma 60, ya kuma da ya kuma 60, yace a nan uku sai ya mutu. Sai ce a ya mutu bai rama azumin watan Ramalana ba. To wallahi sai kusan haka ne, wallahi inda mutum zai karya azumin watan Ramalana ɗaya har i mutu, wallahi ba zai da wani azumin ba. Haka kowa ya kiyaye kansa. Addini muke ba zindiƙanci muke ba. Na biyu, a yau za mu ta ci da sha. Duk wanda ya ci, duk wanda ya sha ya karya azuminsa. Saboda Allah ce wa kulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Da daddare ake ɗauka azumi a kai shi wani daren, da alfajir ya keto magana ta ƙare. To don haka duk wanda ya ce sha azumi ya ɓaci. Na biyu, halak ita ko haram, a sai ga mushi sai ya ci da azumin watan Ramalana, ya karya azuminsa. Yar giya Allah ka sauka sai ɗan kurɓa, azumi ya kare. Kaga haram ya ci, haram ya sha. Ko halai ya ci sai ya ga fura fura sai ya dama damiya sai ya ci, ko ya ɗan gutsira ya ci, kamar da na gaya muku na yaron nan. Aka ce kai yanzu kana azumin ka ci fura? Wallahi yar kaɗan na ci, yar kaɗan ci.
Azumi ya lalace. Ko ya sha ruwa, azumi ya lalace. Ruwa mai kyau wannan isha, azumi ya lalace. To sawa'an ya ci mai amfani ko ya ci mara amfani. To me mai amfani, mai mara amfani? Yawwa, mutumin da aka kawo indomi ya ci, kaga ya ci mai amfani, ya ci mai amfani. Mutumin da ici kwikwiye zare ko tsakuwa ko dan maballi, sai haɗe dan maballi, ya ci mai amfani, azumi ya ɓaci. Ina fata ana biye da ni. Wa'annan sun ɓata azumi bi halin min al-ahwali. Guri ɗaya ne za a yi maka abuwa yayin da mutum ya cike sha da mantuwa. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abi Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito shi. Manzon Allah ya ce wanda ya ci ya sha da mantuwa, to Allah ne ya azurta shi, saboda ba zancen ramuwa, mantuwa ce wannan. Shi ko dama rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, in mun yi mantuwa ko mun yi kuskure Allah baya kama mu da shi. To wanda ya ci ya sha zai rama azumi guda ɗaya. To ina maganar 60? Sai a ce babu. Me isa? Jiya mun yi bayani, a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba a samu wanda ya ci isha ba, kamar da aka samu wanda ya jima'in nan. To don haka ci da sha sai aka bar wa sahabbai, su suka yi ijtihadi a kansa da malamai. Da haka kuma tunda babu, Allah bai wajabta masa ba, annabi bai wajabta ba, so da haka azumi ya ɓaci. Kuma saɓo ba yayi dan ya keta doka Allah, dan ka ce a an ce rama ɗaya zai yi shi ne ci gaba da abin ɗinsa, ai ma sun ce ba 60. A'a, wallahi ba a san irin girman laifin da yawa Allah ba, domin Allah ya sa doka ya karya, kamar da muka faɗa, Allah ya shata boda ya karya ta. Allah ya ce wakulu washrabu hatta yatabayyana kum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ya ce naki bazan ba, yayi wa Allah tawaye, yayi wa Allah tsiwa, yayi wa Allah rashin ta ido. Dan haka wannan barna ce babba, barna ce babba. Da haka a kula da kyau, ba dan an ce ba ka fara an ba mutum ƙofa ba ne yanda yake so, a'a, abu ne wanda yake ya kamata lallai lallai dan adam ya kula da shi, a ba Allah martaba, a ba Allah girma, a ba wannan watan alfarma, wata ne mai alfarma. Kuma ko tafiya kai ka dawo an yadda ka sha azumi, ko baka da lafiya. Za mu zo mata masu haila, bai kamata a hanya a bakin titi kana shan lemo da waye an magana ai daga tafiya nake. Akwai alfarma watan, ai akwai darajar watan, akwai girman watan. Allah ka sauka, Allah ka taimaka mana. Saboda haka sai mu tashi gobe akan akwai a to dan kankani mu karasa shi, akwai ridda. Allah ka kiyaye mu. Duk wanda ya ba addini azumin sa ya kare. Ridda, ya zagi Allah, ya zagi ma'aikin Allah, ko ya zagi addinin Allah, azumi ya kare. Irtadda anil islami. Allah ka tsare mu. To ridda tana kare azumi da daga ciki. To sai mu tashi kuma abin da in ba wa'annan yan ƙanana ƙanana sai amai. Gobe sai mu tashi kan amai. Amai yana karya azumi? Eh. Baya karya azumi? Eh, baya karyawa. Shi ke ɗaukan guda biyu kawai, shi kuma shi kadai. Sai Allah ya kai mu. To rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.